Annabi Kinan alaihi salam ɗa ne ga Annabi Anush alaihi salam, wanda muka ba da tarihinsa a bidiyonmu na baya. Idan baka kalli bidiyon tarihin Annabi Anush ba alaihi salam, to ka duba bidiyonmu na baya, za ka ga tarihinsa wanda muka ɗora. Annabi Kinan jika ne ga Annabi Shis alaihi salam. Bisa ga ruwayoyi, yana ɗaya daga cikin manyan magabata na Annabi Nuhu alaihi salam. Mahaifiyarsa mace ce mai tsafta daga gida wanda aka zaɓa cikin zuriyar Annabi Shis alaihi salam. Haihuwarsa ta faru ne a cikin al'umma wadda ke raye cikin kwanciyar hankali, inda addinin Allah ya kasance a kan hanya madaidaiciya. Lokacin da aka haife shi, an ce mahaifinsa Annabi Anush alaihi salam ya yi farin ciki ƙwarai domin ya san wannan ɗa nasa zai zama ginshiƙi wajen ci gaba da kula da halitta ta ɗan adam da kuma shimfiɗar da addini na gaskiya. Annabi Kinan alaihi salam ya girma cikin natsuwa, ya kasance mai hankali, mai hikima da ilimi. Ya yi kama da kakansa Annabi Shis alaihi salam a halayen gaskiya, biyayya da tsoron Allah. An ce tun daga ƙuruciya yake yawan kame kansa daga abin da ba shi da amfani. Yana yawan tafiya zuwa wuraren duwatsu domin yin ibada da tunani cikin sha'anin Ubangiji. Bayan rasuwar mahaifinsa Annabi Anush alaihi salam, annabci da shugabanci suka koma hannun Annabi Kinan alaihi salam. Shi ma Allah ya yi masa wahayi, Allah kuma ya tabbatar masa da cewa shi ne magajin annabci. Ya ci gaba da kiran al'ummarsa zuwa ga tauhidi, tsoron Allah da nisantar zunubi. A wannan lokacin, zuriyar Ƙabila sun ci gaba da rayuwa a wani yanki daban, sun fara shigar da al'adu na rawa, kiɗa da son duniya. Annabi Kinan alaihi salam ya sha yin kira ga mutanensa da su nisanci haɗuwa da su mutanen Ƙabila ko kwaikwayon al'adunsu. Yana cewa mutanensa, "Ya ku ‘yan uwana, ku yi hankali da zuriyar Ƙabila, domin su ne farko da suka buɗe ƙofa ta rashin biyayya ga Allah. Duk wanda ya kusanci rayuwarsu ba tare da takatsantsan ba, tabbas zai kasance cikin ɓata irin nasu." A cikin jagorancin Annabi Kinan alaihi salam, ya kasance mai jan al'ummarsa da kyakkyawar nasiha, amma ya hana kowanne daga cikin mutanensa ya yi auren haɗin kai da zuriyar Ƙabila. Wannan ya zama babban shinge da ya kiyaye al'umma 'ya'yan Annabi Shis alaihi salam daga shiga cikin sharrin Ƙabilawa, wato zuri'ar Ƙabila. Sai dai duk da haka, wasu daga cikin mutane na zuriyar Ƙabila suna jin daɗin zama kusa da yankin na shi Annabi Kinan alaihi salam. Suna kallon mutanen Annabi Kinan alaihi salam, suna ganin abin al'ajabi saboda tsoronsu ga Allah da tsarkin rayuwarsu. Abin yana burge su da ba su mamaki. Wannan ya sa wani lokaci ana samun tuntuɓar al'ada tsakaninsu. Amma duk da haka, Annabi Kinan alaihi salam ya dage wajen hana auratayya tsakaninsu ko kuma kusanci mai haddasa ɓacewar tsarki daga mutanensa. An ruwaito cewa Annabi Kinan alaihi salam ya yi aure, ya auri fiye da mace guda, kuma Allah ya albarkace shi da ‘ya'ya da yawa, maza da mata. Sunan mafi shahara daga cikin ‘ya'yansa shi ne Mahalail, wanda daga baya shi ne ya zama magajin annabci, wato magajin shi Annabi Kinan alaihi salam. Ya kasance mai kula da iyalinsa cikin adalci, wato shi Annabi Kinan alaihi salam. Yana koyar da ‘ya'yansa ilimin addini, tausayi da hikima. An ce yana tara ‘ya'yansa duk lokacin asuba domin ya koyar da su tasbihi da tunanin Allah a cikin ƙwaƙwalwarsu kafin su fita cikin harkokin rayuwa. Annabi Kinan alaihi salam ya yi fice wajen hikima da ilimi. A cewarsu, Shi ne ɗaya daga cikin mutanen farko da suka fara tsara kalmomi na musamman domin yin rubutu, domin adana wasiyoyi na kakanninsa Annabi Adam, Annabi Shis da Annabi Anush alaihi salam. Wannan ya zama ginshiƙi a tarihi na ɗan Adam, domin tun daga wannan lokacin aka fara tanadin littattafan hikimomi da shari'a. Annabi Kinan alaihi salam ya yi rayuwa mai tsawo sama da shekaru ɗaruruwa kamar yadda aka saba a wancan lokacin. Lokacin mutuwarsa ya bar duniya cikin nutsuwa, ya bar mutanensa da tsarin shari'a mai ƙarfi. Magajinsa a annabci da shugabanci kuwa shi ne ɗansa Mahalalel, wanda shi ma daga baya bayan rasuwar mahaifinsa Annabi Anush alaihi salam shi ma ya zama annabi alaihi salam, wanda ya gaji shi da ilimi da hikima da kuma kira zuwa ga tauhidi.